Ko ta tana son shi, to tana son wannan kyan nashi ne da halayen shi masu kyau, ba wai so ne na wanda sha'awa irin ta ɗan adam take driving shi ba. Malam ya ce wal Ibn Sina risala fi mahiyatil ishq. Baya ga wannan littafin, Ibn Sina na da wani ɗan ƙaramin littafi mai suna Mahiyatul Ishq, wato menene ƙauna. An buga shi a ƙasar Istanbul a 1953. Unwanul fasl al-khamis minha, a cikin wannan littafin akwai fasli na biyar wanda kanin labarinsa shine fi dhikri ishq dhurafa wal fityani lil awjih al hisani, ambatan ƙaunar da az-zurafa, 'yan kwalisa, 'yan birni wayayyu, wal fityan, da matasa suke yi wa lil awjih al hisan, suna ƙaunar fuskoki kyawawa. A cikin nan sai Ibn Sina yake cewa wa ishqu suratil hasana min al insani qad yatba'uhu thalathatu umurin salasa. Dan adam ya ga wata sura, wata halitta mai kyau, kuma ya ƙaunace ta, to ɗayan abu uku ne ke biyowa. Ahaduha, abu na farko, hubbu mu'anaqati. Idan mutum ya ga abu mai kyau, ya ga wata halitta mai kyau, namiji ya ga mace mai kyau, ko ya ga mace ko ta ga namiji mai kyau, ko mace ta ga mace mai kyau, ko namiji ya ga namiji wanda ya bashi sha'awa ya burge shi, abu na farko zai ji yana ƙaunar ya rungume shi. Wasani, na biyu, hubbu taqabili, zai ji yana ƙaunar ya masa sumba, ya masa kiss. Wasalisu, na uku, hubbu mubada'ati, zai ji yana ƙaunar ya sadu da shi, saduwa ta jinsi. Duk wannan fa wai da sunan karatu yake faɗa wannan magana jama'a. Fa amma hubbul mubada'a, ya ce kaga wannan na uku, ƙaunar saduwa, fa ma yatayaqqanu indahu anna hadha, fa mimma yatayaqqanu indahu anna hadha al-ishqa laysa khasan illa bil nafs al-hayawaniyya. Yana da kyau kasancewa wanda duk ya zama da zaran ya ga wani wanda yake so, namiji ko mace, ya zama abin da kawai yake tunani shi ya za a yi su sadu, saduwa irin ta ɗan adam ta jinsi, to irin wannan ya gane cewa ba yi da tunani a cikin ranshi illa tunani irin na dabba, wato shi ma ya kora wannan ke. Thumma yaqulu Ibnu Sina, sannan sai yake cewa wa amma al-mu'anaqa wa taqbil, amma runguma da yin sumba, fa idza kana al-ghardu fihi ma huwa at-taqarub aw al-ittihad. In ya zama kaga wata mace da kake so, ko wata mace ta ga wani namiji take so, ya zama yana so ya rungume ta ko sai yana so ya sumbance ta, amma ba dan komai ba sai dan neman kusanci da kuma an zama ɗaya. Wa dhalika li anna an-nafsa tawaddu an tanala ma'shuqa, domin ku zuciya tana so ta kai ga samun abin ƙaunarta bi hissi hallamsi, da taɓawa, physical taɓawa, nailaha bi hissi halbasar, kamar yadda ta same shi da gani, tana so ta same shi da taɓawa. Fatashtaqu ila mu'anaqati, sai kaga tana ƙaunar ta rungume shi. Falaisa bi munkari, ya ce wannan ba abin kyama ba ne fi zatihi ma, asalin su abin kyama ba ne, lakin ya ce sai dai istitba'ihama bil ghad, ya zama meye manufar yin tukuna, shine kawai abin da zama barna, meye manufar. Amma dai manufar mai kyau ce, to ba abin ki ba ne. Kaga irin wannan shi zaka dinga ji a bakin yan boko suna faɗa irin wannan maganganun, gaisawa da mata da me, to ai ba wani abu ba ne da sauransu. Zaka ta jin irin wannan maganganun, ka ji irin asalin malamansu da suke gaya musu wannan. Bayan Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, duk ba shi ne da musu ba. Ka gani duk tsawon maganar nan babu ko rabin aya bai kawo ba, ko da irin gutsire ɗin nan na hadisi babu. Maganganu ne kawai yake yi na san rai, abinda kawai shaiɗanin shari'a mushi. Allah ka tsare. Saboda mu san irin maganganun nashi ne, saboda in ka ji maganar da ya faɗa ba za ka yi mamaki ba, dama mahallin ya faɗi ta. Ya ce, ya ci gaba da cewa, ya ce a'ani umuran shahawaniyatan fahishatan tujibu tawaqqi anhu. Ya ce ina nufin sai in akwai wasu al'amura na ƙauna da sha'awa irin ta dabba ta alfasha, to su ne kawai za su sa sai a guji yin wannan mu'anaka da takabilin, amma su asali su ba haram ba ne, ba matsala ba ne. Faman ashika hadha darba min al-ishq fa huwa fatan zarif. Duk wanda yake irin wannan ƙaunar, ya iya irin wannan so, kaga abu mai kyau kana son shi kuma za ka iya kaiwa gare shi da taɓawa, amma ba wai don wata manufa Ta irin sha'awa irin kawai ta ɗan adam ba, a adin asalin ƙaunar ce. To wannan ai ɗabi'a ce ta samari 'yan ƙwalisa, 'yan birni wanda suka waye. Wannan ɗabi'a ce ta waye. Wa hadha al-ishqu huwa al-mansub ila al-fityan wa dhurafa, shi ake danganta shi zuwa ga matasa da sauran waɗanda suke waye. Wa yaqulu Ibn Sina qabla dhalika, kafin nan kuma ya ce inna an-nafsa an-nutqiyya wal haywaniyyati aidan li jawari an-nutqiyya abadan ta'ashqani kulli shay'in hasan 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 an-nazmi wa ta'rif wal i'tidal. Yace an-nafs, halitta an-nutqiyya wacce ke mai magana, dan adam kenan, wal haywaniyya aidan, da kuma sauran halittu waɗanda suke irin su tumaki da awaki wanda suke, ya ce lijawarin nutqiyya, saboda suna kusanci da masu magana, suna kusanci da mutane, sun saba da mutane, suna rayuwa a cikin mutane, suna da ɗabi'u irin na mutane. Abadan, har kullum, ya ashqani kulla shay'in hasan, suna son duk wani abu mai kyau, hasanin nazami, wanda yake da kyakkyawan zubi, wata alif, wanda Allah ya kera shi da kyau. Dace da su. Shi ma yana cikin wai ɗabi'a ce, dole mutum ya ji waƙa mai daɗi dole ya ce tana daɗi, kuma dole ya ji yana son ya ji ta. Ta haka a bashi ya ci gaba da ji. To ka jerin maganar Ibn Sina ne, ita ce Ibn Taymiya ke ishara zuwa ga cewa Ibn Sina ya ce ba komai, amara bi sama'il alhan, ya yi umarni da cewa a saurari waƙa, wa bi ishqi suwar, da kuma a so abu mai kyau. Mun ji daga inda Ibn Taymiya ya ɗauko wannan magana ko waje ala zalika mimma yuzakkin nufusa, kuma ya ce wannan abun ma shi ke gyara zuciya, wa yuhadhiba, ya tace ta, wa yusaffiha, ya wanke ta. Wa huwa min as-sabi'a, Ibn Sina na daga cikin sabi'awa, basabi'e ne, masu bautan mala'iku, masu iddayin cewa suna bautawa mala'iku, alladhina khalatu biha min al-hanifiyyati ma khalatu, wanda suka cakuɗa addinin musulunci, miƙaƙƙen addini, da wancan mugun addini wanda yake ba na gaskiya ba. Idan ka karanta littafin Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql, musamman a wurare da dama a cikin shi da wasu wurare daban, Ibn Taymiya ya mai da martani ga wannan mutum Ibn Sina da shi da ire-irensa wanda suke masu bin ƙaramita 'yan batiniya, wanda a lokacin suke ƙasar Misra, domin shi wannan a lokacin malami ne na gwamnatin Karamita, su yake wa aiki. Allah shi kyauta. Wa qablahu al-Farabi, haka kuma Abu Nasr Muhammad ibn Muhammad al-Farabi, wanda an ambace shi a baya. Shi ma wannan zaka ga babban masanin lissafi ne da ilimin kimiyyar sararin samaniya da sanin tsirrai da halittu. A gun 'yan boko shi ma gwarzo ne, amma baya wakiltar musulunci shi ma Alfarabi. Waɗannan abin sa nake faɗa ka saboda idan an zo ana magana sai a dinga cewa waɗannan wasu ne scientists na musulmai, kuma hammu ma musulmai muna alfahari da su. To a musulunce dai ba abin alfahari ba ne su. Ina fata mun gano, a musulunce ba abin alfahari ba ne, saboda ba sa wakiltar musulunci, kuma galibinsu sai da suka yi baran-baran da musulunci sannan suka yi waɗannan abubuwa. Kuma musulmai suna da malamansu masana waɗanda ba su fita daga cikin mutunci ko al'ada ko addini ba, kuma suka nuna ilimin. Yanzu kamar Ibn Taymiya ɗin nan, kamar Ibn Qayyim da ire-irensu, ai ba baya suke ba wajen sanin ilmomin nan na zamani, wato wajen sanin geography, wajen sanin pharmaceutical sciences, wajen sanin ɗin nan tsirrai da kere-kere da makamantansu. Suna da nasibi mai tsoka, amma kuma su rabu da addininsu. Wanda haka yana nuni zuwa ga ashe ba sai ka rabu da addinin ka sannan za ka san ilimi na zamani ko ilimi na boko ko na nasara ba. Amma su waɗannan sun yi baran-baran da addini ne, ba sa cikin lissafin addini. Hasali ma wasunsu ma zagon ƙasa suke mushi, suna nuna addinin musulunci wani ƙauyanci ne, wani takura ne da sauransu. Saboda galibi malamansu ko littafan da suka karanta na mulhidai ne, na ɓatattu ne. Ɓatattun nan tun daga zamanin su Aristo da su Socrates da su abin nan Plato, waɗannan ɓatattun Girka waɗanda su ba su ma yadda akwai Allah ba, Galibinsu. To littafansu ne suke karantawa. Kuma ƙa'idar ɗabi'a ɗan adam, duk abin da ka karanta irin wannan karatun, ka shige shi, ka shige shi, sai ya maka tasiri. Shine maganar da muka karanta a baya game da Al-Ghazali, cewa ya yi ƙoƙari ne wai shi ya tace falsafa. Ɗaliban shi suke ba da labari, suka ce da ya shanye ta sai ya kasa amanta, sai ta riga ta bi jikin shi kawai shi kenan. Sai ya waye gari ya ruɗe shi, bai wai ya shige ta ne da nufin zai gyara, da nufin bari ya tace abubuwan da ba masu kyau. To da ya sha sai ta mishi tasiri. To haka mutane suke, kalla da kyau ka gani, duk abin da mutum ya karanta sai ka ga mai tasiri a tare da shi. Ma'ana lauya ne shi, likita ne, injiniya ne, masanin lissafi ne, wannan abin da ke cikin wannan ilimin sai kaga yana manifesting a cikin rayuwar shi practically, sai kaga tasirin wannan abin a rayuwarsa. Ba zai yi ka ce lauya kuma kaga baya magana akan doka, kaga in yana abubuwan shi bai damu da doka ba. Ko ka ji a ce wannan malami ne, mahaddaci ne, masana Alkur'ani, kuma in yana karatu baya abin nan, ba ruwan shi da nunin sakina da ishmami. Zai yi dole wannan tasirin sai ka gan shi tare da shi. To haka idan mutum ya je karanta waɗannan ilmomi na ɓarna, sai ka ga sun mai tasiri. Tasiri na farko shine zai fara rena gaskiya wadda take cikin addinin Allah, saboda a ciki ana koyar da wannan rena gaskiya ɗin. Kalla ka ga duk wanda ya je Ingila ya je karatun da ya shafi addini, sai ka gan shi da wannan shakiyancin. Akwai jami'a a Ingila da ita ake zuwa ana karatun Arabiya, Islamic studies, Islamic history, kai har da ma abin nan local languages. In kana so karanta Hausa ko Yoruba ko Swahili, duka can ake zuwa. Abin nan School of African and Oriental Studies, University of London. Mu muna da malamanmu da dama can suka yi karatu. In suna magana, in kana jin warin zindiƙanci, sai dai ka toshe kunne kawai. Ga sanan cike da jami'o'in Najeriya. So da a can ake zuwa mutum ya je PhD a Islamic history, PhD a Islamic law, PhD a shari'a, PhD a Hausa. To kafin a bashi wannan PhD za a gama rikita gaba ɗaya tunanin shi. Zaka ga da al'adun mutanensu da addinin al'ummar shi duk yayi baran-baran da su. Ko da yana ci gaba da amsa sunan musulmi, yana yin sallah, to amma dai zaka ga ra'ayin shi da kishin shi da addini da fahimtar shi da addini ba irin ta musulmi ba ce. Duk abin da kuke gani mai muhimmanci shi ga ba wani abu ba ne, saboda an riga an sa mishi wannan fikirar. Kuma malamai ne masana a can, wasunsu da larabci ma suke magana, ba ma da turanci ba suke koyarwa. In kana takama larabci, wasu sun haddace alkur'ani, wasu sun rubuta tafsirai, suna da rubutu akan tarihin musulunci. Duk abin da kake tunanin ana faɗa da na ce Zahabi, Ibn Kasir, duk sun san waɗannan abubuwa. Amma za su musu muguwar fassara, za su canza ma'anarsu, za su kawo ɓarna da sharri su zuba a ciki. To kuma sai su ɗebi 'ya'yan musulmai sai su koya musu, sai su kuma 'ya'yan musulmai su dawo ƙasashen su ci gaba da faɗa da asalin musulunci. To irin wannan kaga ba za a ce su ne wakilan musulmai ko masana addini ba. To haka waɗannan suke su masu Farabi. Farabi sunan shi Abu Nasir Muhammad ibn Muhammad al-Farabi, mutumin Kazakhstan, domin a fara abin nan ɗin sunan garin Faraba, gari ne yanzu a ƙasar Kazakhstan. Ya rasu shekara ta 339 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma abin nan ya kasance zahidi ne, baya son duniya, kamar yadda abin nan Ibn Kasir ke ba da labari, ya ce wa kana zahidan mutaqashshi'an lam yatazawwaj wa lam yaqtani mal. Bai taɓa yin aure ba kuma bai taɓa aje dukiya ba. Kuma gashi yana rayuwa a lokacin da inda ya so ya arziki da ya arziki, domin yana zama ne a fadar sarki Saifu Daula Alhamdani, mai gidan Mutanabbi, wanda sarki ne attajiri kuma mai hannun kyauta, kuma yana girmama malamai. Su Mutanabbi a hannun shi suka samu arziki, su Mutanabbi, su Ibn Khalawai da mawaka da yawa. To shi wannan yana zaune a cikinsu, yakan yanka musu albashi, amma shi sai ce dirhami 4 kawai yake buƙata a kullum, wanda ya ishe shi cin abinci safe, rana, dare, baya buƙatar komai. Da aka yi mai da kanshi kamar wani almajiri, gashi babban masani wanda ake ji da shi. To ta nan ya samu credit na yan zuhudu, ya samu wannan credit din, amma dai a wajen addini shi ma zero. To wannan Farabi ce kana imaman fi sina'ati taswit wa musiqiya wa musiqiyan Wa musiqawiyan azima. Farabi ɗin ya kasance masani ne na yadda ake ba da sauti, wato nagma ta abin nan ta amon waƙa, sannan kuma masanin ilimi ne na music, Farfesa ne na music. Gashi a ƙasa ma da yake cewa kanal Farabi min a'zamil musiqina fi asri, ya daga cikin manyan masana music a zamaninsa. Zakar ibn Khallikan fi tarjamatihi fi wafayat al-a'yan. Ibn Khallikan a cikin wafayat al-a'yan mujalladin huɗu ya ba da labari a tarjamarsa yake cewa annahu kana fi majlis Sayf ad-Dawlah ibn Hamdan, yana zaune a majalisin Sayf ad-Dawla, fa qala: fa hal tasma'u? Sai Sayf ad-Dawla ya ce, kuna jin kiɗa kuwa? Fa qala: na'am. Yace, eh, ina jiran kai. Fa amara Sayf ad-Dawla bi idar al-qiyan, sai sa aka kawo goge, masu gogen suka shigo. Fa hadara kullu mahir fi hadhihi sina'ati bi anwa'il malahi, band gaba ɗaya, complete band suka shigo da kayan kiɗansu. Falam yuharrik ahadun minhum alatahu illa wa abahu Abu Nasr al-Farabi. Kowa ya zo ya kaɗa, wannan mai goge, wannan mai molo, wannan mai ƙwairama, mai kuntiki, kowa ya zo ya kaɗa nashi. Farabi ya tsaki ya ce, wannan ma bai iya ba, wannan ai mashirmaci ne. Sai suna ta mamaki, su kuma sun ɗauko ƙwararrun masanansu ne na fada wanda suka iya. Can sai sarkin ya ce mishi, faƙala lahu akhta'ata, faƙala lahu Sayf ad-Dawla: wa hal tuhsinu fi hadhihi sina'a shay'an? Yace ko kai ma ka iya ne? Faqala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Summa akhraja min wasatihi kharitatan fa fataha. To a yana da aljihu a tsakiyar rigar shi haka, sai ya zaro wani ɗan ƙaramin akwati haka, ɗan akwaku, sai ya buɗe shi. Da ya buɗe shi sai ga wasu ɗan ƙirara haka a ciki da ƴan ƙarafunan shi. Fafata wa akhraja fiha idanan wa rakaba, sai fito da wasu ƴan tsinkaye haka, sai ya jona, ya jona, ya jona, kamar yadda ka san dai abubuwa wanda ake dismantling a haɗa su a sa su cikin ɗan ƙaramin akwati. To kuma ya fito da su kamar irin sanda ta ƴan gayu ɗin nan, a jona, a jona, a jona, sai ta fitar da abu mai tsawo haka, ko kuma goge ko wani abu makamancin haka. Shi ne ya ce thumma la'iba biha, sannan sai fara kaɗa musu wannan molo. Fadhahika kullu minha kullu man kana fil majlis. Da ya kaɗa sai da kowa ya dariya. Thumma fakkaha, sannan ya tsinka ta, warakkabaha tarkiban akhar, ya canza ma abun shan. Thumma daraba biha, ya sake bugawa, fa baka kullu man kana fil majlis, ya sa su kuka kuma. Thumma fakkaha wa ghayyara tarkiba wa daraba biha darban akhar, sannan sai ya sake kuma cirewa ya canza, sai mishi wani joni daban, ya sake bugawa. Fanama kullu man kana fil majlis hatta al-bawwab, har masu gadi irin ADC, kowa sai da ya bacci. Fataraka hum niyaman wa kharaja, kawai ya kwashe kayan shi ya fite musu. Wayuka anna al-alata al-musamma bil qanun min wadi'i, akwai wani abin kiɗa da ake ce mashi al-qanun, ana cewa shi ya fara yin shi, huwa awwalu man rakabaha hadha tarkib, shi ya fara yin wannan abu. Wa zakara az-Zirakli fi tarjamat al-Farabi fil a'lam min kutubihi al-makhtuta. Khairuddin az-Zirakli ya ambata daga cikin littattafan Farabi a tarjamarsa a cikin al'alam, ya ce akwai al-madkhal ila sina'atul musiqa, akwai kuma waqad tubi'a lil Farabi kitabun dakhmun wa huwa kitabul musiqa al-kabir. An buga wannan littafi nashi, haqqaqahu Ghattas Abdul Malik Khashba wa raja'ahu Dr. Muhammad Ahmad Al-Hanafi fi silsilati turathina. Akwai wata silsila ta littafai da aka fitar da yawa daga ƙasashen Sham, wani majma'ul arabi na ƙasar Sham sun fitar da littafai da yawa a ƙarƙashin silsila ta turathina, su suka yi taƙiƙi littafin a Darul Kitab al-Arabi da Tiba'ati wa Nashr al-Qahira biduni tarikh, ba su ambaci tarihin buga littafin. To kaji wannan shine Farabi din jama'a, shi ma ya kasance masanin music. Fa hadha kulluhu yuhaqqiqu qawla Shafi'i radiyallahu anhu. Kaga duk wannan yana tabbatar da magana Shafi'i. Kaji dai mutanen banza ne masana abin su suke magana akai, ba mutanen kirki ba. Wa nahnu natakallamu ala al-mutaqaddimin insha Allah bi kalamin yunasibu ma katabtuhu huna. Yace mu muna yin magana akan wanda suka gabata da irin zance kwatankwacin wanda na ambata ne, wato na ambaci a wani wuri na littafaina na ambaci irin tafarkin magabata ya suke zama a majalisansu da irin kwatankwacin wannan, cewa zamansu zaman sauraron Alkur'ani ne, zaman fiƙihu ne, zaman tafsiri ne, zama ne na alheri ba zaman banza ba. Kuma koda daga cikinsu an samu wanda suke irin wannan karkacewa, to su ba su ce addini ba ne, kamar yadda muka ji misalin su farko.
Wa amma ihtijajuhu bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama sami'a ma unshida bayna yadayhi min al-ash'ari wa lam yunkir. Mun tana shi as-Sulami, shi Kushairi ya kafa hujja da cewa ai an saurari manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya saurari waƙa, an rera waƙa a gaban shi ya saurara ko bai yi inkari ba. Wa annahu qala ma yushbihu shi'r, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata magana ma da ta kama da waƙa wanda ya a wajen Ahzab kenan. Fa yuqalu bal ash-shi'ru a'zamu mimma wasafta, ai waƙa ta ma wuce abin da kake faɗa a wajen sunna. Faqad thabata fi sahihi an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ai ya tabbata manzon Allah ya ce a cikin Sahih Muslim da ma Sahih Bukhari duka ya zo hadisin daga abin nan wato Ubay dan Ka'ab da Ibn Abbas da wasu sahabbai duka sun rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa inna minal kalam, inna min ash-shi'ri hikma, a wata riwayar hukma. Ko kaga wannan ya zo da hikma, inna min ash-shi'ri hikmatun, akwai kuma la hikma ko, sannan kuma akwai wanda ya zo da inna min ash-shi'ri la hukman ko la hikman, duka dai fassara ɗaya ce. Lalle a cikin waƙa akwai hikima. Malamai suka ce ma'anan hikima ai kalaman nafi'an, akwai zance mai amfani a cikin waƙa, ko kuma ƙauran sadiqan, ana iya samun zance na gaskiya a waƙa, ko kuma mawa'iz, ana iya samun wa'azi a cikin waƙa. Kamar yadda ka ɗauki waƙa Aliyu Na Mangi, zaka ji akwai wa'azi, zai dinga tana maka lahira, ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, ka mace tsutsa ta sharɓa, dole wannan ya tuna maka lahira, dole jikinka zai sanyi idan ka ji. To irin wannan wa'azin akwai shi a waƙa, ko kuma zance wanda yake gaskiya ne, abin da mawaƙi ya faɗa haka ya faru, gaskiya ne. To wannan shine hikimar da ke ciki. Domin dama suka ce asalin ma'anar al-hikma al-kalamun nafi, zance mai amfani, kamar wani karin magana ko azanci ko wani magana ta masu hikima, kamar yadda ake cewa da zarar yanzu an ce masu hikima sun ce, sai ga kowa ya saurara ya ji, saboda an san zance ne mai amfani, zai taimaka maka wajen fahimtar rayuwa ko warware wata matsala ko ɗaukan wani mataki da zai amfane ka. To shine abin da malamai suka faɗa. In aka ce kuma aka fasara da inna min ash-shi'ri la hukman, to shi ma a nan hukman din ma'anar shi da hikima, kamar da Allah yake cewa wa atainahu al-hukma sabiyya, ai wa atainahu al-hikmata ne, kamar da malaman tafsiri suka ce. Haka in ka ɗauka kuma inna min ash-shi'ri la hikaman, to wannan kuma jami'i ne, hikmatun hikam, duka dai ma'anar su ɗaya. Wannan hadisi ne tabbatacce kamar da muka ci tun farko, Bukhari ya fitar da shi, haka Imam Tirmidhi da sauransu su Muslim. Wa qala, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jahidul mushrikina bi aydikum wa alsinatikum wa amwalikum. Ku yi gwagwarmaya da kafirai, ku yi ƙoƙarin cin nasara akan kafirai bi aydikum, da hannayenku idan an je jihadi kenan, wa alsinatikum, da kuma amfani da harshen. Malamai suka ce kamar yadda al-Imam al-Munziri ya ce bil wa'zi aw bid da'awa wa bil hija'i fi shi'r, shine ma'anar lisan, ai musu wa'azi, a kira su, idan kuma ta kama ai musu zambo a waƙa. Shi kuma al-Imam San'ani mai Subul Salam yake cewa bi iqamatil hujja wa bil aswati inda liqa. Ma'anan bi alsinatikum inji as-San'ani kamar da yake cikin Subul Salam, ya ce yana nufin a tsaye musu da hujja, a gaya musu karatu, a gaya musu alqur'ani da sunna, a tsaye musu da hujja. Wa bil aswati inda liqa, da kuma idan an zo yaƙi jihadi da kafirai to amfani da sautin murya ta yin kabbara da kirari, wanda kuma a aikace sahabbai suna yin wannan. Haka shi kuma Ibn Battal yake cewa wannan yana nuni zuwa ga kafirai ba su da alfarma idan ana yaƙi da su, ba za a ka wato ba za a ɗaga wa mutuncin su kafa ba, za a aibata su, za kuma mai musu da martani akan maganganun da suke faɗa akan musulmai. Haka Ibn Battal ya faɗa a cikin sharhin shi na Bukhari. Wa amwalihim kuma a fili yake, ma'ana amfani da dukiya wajen jihadi. Wannan hadisi ne sahihi, al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi, haka Nasa'i, haka Ibn Hibban, haka Baghawi. Sheikh Al-Albani a cikin Sahihu Sunan Abi Dawud lamba ta 2262 yayi takhrijin sa. Haka Imam Bukhari duk da bai fitar da hadisin ba, amma yayi ishara Da wani babi a cikin Kitabul Adab da yake cewa babu hija'il mushrikina, babu da ke bayani akan yi wa mushrikai hija'i. Sai kawo wancan hadisi na Hassan dan Thabit da yake mai musu da martani, kuma malaman sharhi suka ce har da ishara zuwa ga wannan hadisin wanda bai cika sharadin shi ba, wallahu ta'ala. Ibn Taymiyyah na ƙara bayani ne akan cewa waɗannan ma duka maganganu ne akan ƙara tagomashi ga waƙa, amma waƙa wannan da ake magana a nan, kamar da za mu zo mu ji, daban da wancan kaɗe-kaɗe da ake magana. Wa kana yansabbu li Hassan minbara yunshid ash-shi'r. Manzala sallallahu alaihi yana sa ana kafa wa Hassan dan Thabit al-Ansari minbari dan ya zauna a kai yayi waƙa, alladhi yahju fihi al-mushrikina, yana zambatan mushrikan Makka. Wa qala, yake cewa, inji Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus, ya Allah ka taimake shi da mala'ika Jibril ya kare shi. Wannan kissa ce sananniya cewa kamar yadda Bukhari ya rawaito daga sahabi Abu Huraira da shi kan Hasan dan Thabit din, Allah ya kara musu yadda. Haka Muslim shi ma ya rawaito cewa wata rana Umar dan Khattab ne ya wuce yana halifa, sai ya ji Hassan yana rera waƙa a cikin masallaci, sai ya harare shi, sai ya ce na kasance ina yin wannan abu alhalin wanda ya fi ka daraja yana duniya bai taɓa hararata ba. Shine har Sayyidina Umar ya tambayi wasu sahabbai kamar su Abu Huraira din, suka ce mishi eh, sun shaida a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Hassan yana yin wannan abu ko manzo Allah yana gani. Da haka babu laifi, kamar yadda malamai suka faɗa cewa babu laifi sauraron waƙa wacce take da amfani ko da a cikin masallaci. Abinda dai ake nufi, kar ya zama ta shagaltar da kai daga asalinka, daga sallah da zikiri da karatun Alkur'ani da sauran abubuwan da suke na wajibi, kai zama ta shagaltar da kai. Amma dan saurare wanda ya kama na dole ko kuma wanda za a yi hujja da ita, ko akwai wani abu na wani ilimi a cikinta ko koyon wani darasi, to wannan babu laifi. Wa qala, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa qala sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, manzon Allah kuma ya ce, inna ruhal qudus ma'aka ma dumta tunafihu annabi. Lalle ruhul qudus, wato wannan ruhi mai tsarki, mala'ika Jibril alaihi salam, yana tare da kai, zai dinga kare ka matuƙar zaka dinga kariya ga annabin Allah. Domin a yadda abin ya faru, kamar yadda kisa take nunawa, da mutanen Makka suka tsananta wajen yin zambo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai a waƙa, sai sahabbai suka ga to ai su ma fa waƙan nan ba an fi su iyawa ba ne. Suka yi ta neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su dama. Su Hassan, su Abdullahi ibn Rawaha da su Ka'ab dan Malik radiyallahu anhum ajma'in suka dinga roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama su ma su maiwa da kafirai martani da waƙa, su warware shigoyinsu. To wata rana sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Hassan, ya za ka yi ka zage su a waƙa bayan ni ɗaya daga cikin su? Domin sun saba al'adar waƙa shine in za a aibata mutum za a haɗa da kabilar su gaba ɗaya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba Quraishi, idan ka aibata Qurayshawa gaba ɗaya, aibin na iya shafarsa domin shi ɗaya daga cikin su. Sai Hassan yake ce mishi, zan tsame ka daga cikin su kamar da ake tsame silin gashi daga cikin kwababban kullu. Sai ce to shikenan, ka je ka musu duk abin da ya kamata. Mala'ika Jibrilu shine bodyguard ɗinka, don ka su zo kuma daga baya su ji zafi sai za su kashe ka, ba za su yi maka komai ba. Sannan kuma ya ce ka je gun Abubakar radiyallahu anhu ya faɗa maka tarihin kowa a cikinsu, kar kai waƙa irin tasa ta ƙarya, kai shari'a, kowa a faɗa maka abin da baban shi ya taɓa yi, ya taɓa yin kwarto a waje kaza, ya taɓa satan kuɗin wani lokaci kaza, ma ya gudu ya bar gari saboda bashi, duk a gaya maka wannan tarihi sai ka dinga faɗa a waƙa. To kuma ya musu waƙa wanda har sai da aka je Makka isu isu su dinga zole junan suna cewa kai da wani ma ya ce kaza a kanka, duk sai a yi dariya. Sa Abu Sufyan a kusan da ya kwanaki baya fitowa, saboda ya fito ko yara su dinga mishi suna maimaita mishi waƙar da Hassan ya mishi. To shi sa sai wannan duka yana cikin Sahih Muslim da wannan tafsilat da littafin Sunan Abi Dawud, wallahu ta'ala. Malam ya ci gaba da cewa wani Abdullahi ibn Rawaha, daga Abdullahi dan Rawaha, Allah ya kara masa yadda, inna akhan lakum la yaqulu rafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, kamar yadda Abu Hurairah ya rawaito a cikin Bukhari da ainihin wato Musnad Imam Ahmad, cewa manzo Allah ya ce wa Abdullahi dan Rawaha, wannan dan uwana ku baya faɗan maganar banza, baya yin kwarkwasa a waƙarsa. Abdullahi dan Rawaha shi waƙar da yake, kamar yadda aka ba da labari, yana aibata su da kafirci.
Shi kuma Hassanu yana aibata su da halayensu da ɗabi'unsu, wani marowaci ne, wani ai dangin shi ba sa son shi, kaza kaza. To sanda suke jahiliya sun fi jin takaicin waƙan Hassan, amma da bayan sun musulunta, su Abu Sufyan da sauransu wanda suka musulunta nan, sai suka gane ashe Abdullahi dan Rawaha ya fi musu zambo fiye da wancan. Da haka har roƙon mutane suke don Allah a daina maimaita waƙa Abdullahi dan Rawaha, ba sa son jinta, domin yana tana musu matsayinsu da na kafirai, yana aibata su da shirka da maguzanci. To shine manzo Allah yake cewa baya faɗan, shi baya faɗan magana ta farfasa. Shi kamar da Qur'ani yake ce musu kafirai, shi ma kafirai yake aibata su da shi. Wa qad istanshada Sharid ibn Suwayd al-Thaqafi mi'ata qafiyatan min shi'r Umayyah ibn Abi Salt. Haka nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa neman wani sahabi mai suna Ash-Sharid ibn Suwaid, wanda sahabi ne daga cikin mutanen Da'ifa, kabilar Banu Thaqif, kabilar su Hajjaj. Ya je bin nan Hudaybiya, kuma an ce asalin sunan shi Malik ibn Suwaid, amma ana ce mashi Ash-Sharid, wato Sharid wanda ya bata, lost. Saboda akwai wani abu da ya faru, wata kisa ta faru suna jahiliya da Mughira dan Shu'ba, kamar yadda Ibn Hajar ya ba da labari a cikin Isaba wa min qablihi Ibn Sa'd a cikin Tabaqat, cewa sun tafi gun Najashi da yawa, suka je ƙungiya guda, Najashi ya musu kyaututtuka, sai Mughira dan Shu'ba sai bai samu ba. To kasan Mughira dan Shu'ba a jahiliya wani dan tauri ne mara mutunci, kisa ba ta mishi wahala. Har aka shigo musulunci ana bin shi bashin jini na mutane. Shi sa da ya zo a Hudaybiya yana abin nan, yana kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wannan kafiri yake ce mishi, kai kuma da jinin ma mutane bai bushe ba a takobinka, kai ne kuma yanzu ka zama dan gaban goshin wannan addini. To Mughira dan Shu'ba da aka taho sai yana jin haushin su, sai suka kawai yana tona kaburbura, yana tona kabari. Sai suka ce mishi, me za ka yi? Ce kabarin ku ne nake tonawa. Sun ɗauka wasa yake. Ai ko yana gama tona kabarin nan ya bi su kawai dinga sassare su. Wannan shi kaɗai ya tsira. Shi yake sa ake ce mishi asharid, wato wanda ya ɓace ma Mughira ɗan Shu'ba bai gan shi ba. Shi kaɗai zo duka ya kashe su, ya zuba su a wannan kaburburan, ya kwashe dukiyarsa ya tafi. Mugu ne a lokacin, ba dan ƙanƙani ba, radiyallahu anhu. To shine sai ake ce mishi asharid Ibnu Suwaid. Wannan mutumin ya ce muna tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mini ka karanta mini waƙar Umayyah ibn Abi Salt. Akwai wannan mawaƙi mai suna Umayya ibn Abi Salt, wanda shi kuma mawaƙi ne daga cikin waɗanda a jahiliya baya bautan gunki, baya shan giya, baya yin abubuwa da dama na barna baya yi. Shi ma ɗan ƙabilar Banu Thaqif ya daɗe a duniya, ya rayu kusan shekara 100 da wani abu, ya riski musulunci, amma a kafin ya mutu. Yana ce musu, yana ba su labari, yana cewa za a yi wani annabi a cikin Qurayshawa lokacin shi yayi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayyana. To shine sai su kafiran nan su Utuba, domin cousins ɗinsa ne. Shi uwarsa sunanta Ruqayya bintu Abd Shams ibn Abd Manaf, daga cikin Makka aka aure ta, sai ta haife shi a can. Su kuma ƴaƴan yayyin wannan matan ne. To sai suke tambaye shi cewa kai ba ka ce za a yi annabi kwanan nan a cikin Qurayshawa ba, kuma gashi Muhammad ya bayyana. Sai ce musu Muhammadu annabi ne, ku je ku bi shi. Kai me yasa ba za ka bi shi ba? Sai ce a ni bayan din na gama yaɗawa cewa ni ne nake sa ran zama wannan annabi, na bi shi kuma yanzu ai yara su dinga man dariya. Haka kisa ta zo a cikin Tabaqat ta Ibn Sa'd. To abin da ya hana shi musulunta kenan, shi yana ganin shine aula da ya zama annabi. Shine ake cewa laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn aw alqarya ɗaya Makka, ɗaya alqarya ita ce bin nan Ta'if. Me yasa ba a aiko da Qur'anin nan akan ɗaya daga cikin wani mutum daga cikin manya a wannan alƙaryun ba sai maraya? Yace ya za in je wani ɗan yaro gulamu bani Abdul Manaf, zan je in bi shi, gulamu bani Hashim, in je ina bin shi kawai ɗan yaro ina da tijani. Sai ya ƙi musulunta, amma ya kasance baya shan giya, baya zuwa gungunki, baya komai. Ibn al-Arabi a cikin littafin An-Nawadir ya ba da labarin cewa wannan mutum yana da wani shedani a kansa wanda ake ce mashi Hakimul Jinni. Wannan shedanin ko kuma Khatibul Jinni shi ke kawo mishi waƙa. Da haka waƙa shi tana da bambanci Haka da aka sani a jahiliya. Shi sa da aka karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa in kada la yuslima, ya kusa ya musulunta, ko kuma ya ce aslama shi'ruhu wa lam tuslim nafsu, waƙa shi ta musulunta amma shi bai musulunta ba. Kamar yadda yanzu ake cewa ka ce arna da gaskiya ba sallah, to irin wannan ne shi ma exactly arne ne da gaskiya amma ya ƙi yin sallah. Haka ya mutu a jahiliya, bai musulunta ba. Ya taho lokacin da aka yaƙin Badar za shi Madina ya musulunta. Yana zuwa sai tara an gama yaƙin Badar, sai aka ce mishi kasan suwaye a cikin wannan fi hadal qali, suwaye a cikin wannan tsohuwar rijiya ta Badar? Ce to akwai ƴan uwanka su Utba da Shaiba, duk Annabi Muhammad ya kashe su, suna cikin nan. To shine sai ya yaga kayan shi ya shiga takaba kenan, ya fara kuka daga nan yana wayyo wayyo. Ya je Maka mako guda yayi yana yin waƙoƙi kawai na ta'aziyya rafa'u ga waɗannan dangi nashi da sauran waɗanda aka kashe a yaƙin Badar daga cikin kafirai. Ya fasa musulunta, Allah bai mishi fatahi akan musulunci ba. Ibnu Hajar yake cewa ijma'in malaman tarihi ne akan cewa bai musulunta ba, babu saɓani. Akwai wanda ake da saɓani akan ko sun musulunta, kamar Aktham Ibnu Saifi, shi ma wani babban mawaki ne, shi wasu suna ganin ya musulunta. Akwai dai maganganu kala daban-daban, kuma duk abu ne tabbatacce a cikin tarihi. Ka kuma littafin Tabaqat Ibn Sa'd musamman zaka ga duk waɗannan bayanai. Allah shi kyauta, Allah ka sa mu dace. Da shi sa kamar yadda wani sahabi ke gaya ma wani ɗan zafin kai da yake cewa suka gaisa, ya ce yanzu wannan hannun naka ya gaisa da manzo Allah? Ya ce ƙwarai ku. Ya ce mu da mu muka riski manzo Allah da kun ga yadda za mu mishi, ba za mu taɓa bari kafirai su mai abin da suka mai a Uhud ba. Ya ce kai dai ka dai ba a hankali, kaka cika baki. Ya ce mu inda kake gani ba ragage ba ne, kuma kai baka sani ba, da ka riski annabin wataƙila ba za ka zama cikin sahabbai ba, sai ka zama cikin kafirai. Ba wai riska zamanin annabi ne kaɗai ba, kai Allah ya baka dacewa ka zama musulmi shine ko sai ka zo a cikin su Abu Lahab. Ba gara ka zo a wannan zamanin ƙarshen duniya ka zama musulmi ba da a ce kai zamanin da manzo Allah kuma kai ne Abu Lahab. Ai gara ka dawo kana yanzu kai musulmi ne. Ina fatan mun gane wannan. Allah shi kyauta. Ya ci gaba da cewa to sai aka karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waƙan Umayyatu Ibnu Abi Salti wa huwa yaqul, duk ana karantawa yana cewa hihi hihi. Ma'anan hihi kamar yadda malaman lugha suka fassara cewa hamza ta farko mubaddala ce min ha'un na farko mubaddala ce min hamza, asalin shi ihi ne, ihi. To sai ya nauyi a baka sai ake cewa hihi hihi, kamar yadda yaro da alhamza za ta mishi nauyi a baka sai mai da ta hamza saboda ta fi sauƙi. Alhamza ta mishi nauyi a baka sai mai da ta ha'un ko wanda misali hausar shi bata nuna ba, watakila wani bagwari ne, idan alhamza ta mishi wahala sai ya sa ta ha'un, ko in ha'un ta mishi wahala sai ya sa ta alhamza. Duk ana yin wannan saboda mafitar su ta yi ɗaya. To sai annabi ya ce hi hi, ma'anar shi istazidna istazidna, ƙara mana ƙara mana. Aka yi ta karanta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan waƙa sai da aka karanta wajen baiti 100 yana saurare. In ya karanta ya karanta sai ce ƙara ƙara karantawa saboda daɗin waƙa. Shine malam Ibnu Battal yake cewa wannan na nuni zuwa ga halascin saurari da karanta waƙa ko ta kafiri inda akwai hikima a cikin ta. Kaga wannan mutumin kafiri, amma manzo Allah ya sa aka karanta waƙar kuma ya saurara. To duk waɗannan kuma babu kiɗa a ciki. Da haka Bahaushe na da wata hikima da yake bambancewa, ya ce waƙa da kuma waƙe. In aka ce waƙe to su ne irin su Infiraji, irin su Baba Mai Gyaɗa, irin su Mudi Sipikin, irin su Aliyu Na Mangi. Allah ya gafarta musu, duka waɗannan mutanen kirki ne, sun ƙaura sun wuce, suna yin waƙoƙinsu waɗanda za ka ji yabon manzon Allah ne, labarin lahira, sira ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, magana akan riƙo da amana, alamun tashin alkiyama, kwanciyar kabari, duk wa'azi ne. Za ka ji in kana saurare sai ka ji hankalinka ya natsu ko kuma ka tuna lahira, haka ya kuka gwargwadon imaninka ko. To waɗannan su ne waƙe, ire-irensu ne wanda suka halasta. Kamar yadda Aisha take cewa waƙa kalamu ashiru kalamu fa hasanuhu hasanu wa qabihuhu qabihun. Waƙa kamar kowane zance ne, mai kyan shi mai kyau ne, maras kyan shi mara kyau ne. Kamar yadda a gama garin zance in ka faɗa mai kyau mai kyau ne, in ka faɗa mummuna mummuna ne. To haka a cikin waƙa da haka Hausawa suke bambance su ce akwai waƙe.
Idan kuma suka ce waƙa, to su Shata kenan, su Ɗan Anace, su Ɗan Ƙwairo, su wane ne, ga su nan waɗanda su kuma irin waɗannan abin nan ne, wato su masu molo ne da kalangu da ƙwairama da makamantansu, waɗanda shagalinsu kawai su kuma za ka ji su ambaci giya, su ambaci mata, su yi zambo, su cika baki, su yi alfahari, su ce su suka fi kowa iyawa, wanda duk wannan koda a gama garin zance ne, kaga barna ce. Ko a gama garin zance idan ka ambaci alfasha ta zina ko shan giya, ka ambaci alfasha ta aibata wani ko zamba gare shi, ko kuma kai cika baki, kai kuri, a gama garin zance wannan barna ce. To haka ma a cikin waƙa. Sannan kuma sai aka ƙara da kiɗa, wanda shi kuma muryar shaiɗan ne. Su kuma waɗancan kaga ko da a gama garin zance ne, labarin lahira, sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kwanciyar kabari, alamomin tashin alkiyama, wannan zance ne mai kyau. Da haka ake bambance su, mai mutum ya faɗa a ciki shine zai zama abin da zai ba da hukunci. Sannan kuma kar ya zama ya shagaltar da mutum musulmi daga asalin abin da shi yake da amfani a rayuwarsa da makomarsa. Za mu saurara nan sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.